الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 3, 2024 miladiya, don ci gaba da wato majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Shu'ara. Wannan shine majalisi na shida. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 176, wanda shine kisar Annabi Shu'aib. Kafin nan akwai yan uwa da suke aiko suna neman addu'a, yan uwa mata, dukkan su matsala ce ta rashin lafiya. Wata tana waje tana neman magani, wata kuma tana nan cikin gari, duka suna fama da rashin lafiya. Muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Sauran musulminmu da ba su da lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Ibadun da muke yi a cikin wannan wata mai albarka, muna addu'a Allah ya karɓa mana. Ƙasar mu kuma Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Malam zai karanta daga aya ta 176, faɗin Allah ta'ala: kazzaba ashabul aikatil mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فاتقوا الله واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين، وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم العذاب يوم الزلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wannan ayoyi da malam ya karanta su ne ayoyin da suka zo suna ɗauke da takaitacciyar kissar Annabi Shu'aib da mutanensa, wanda malam mai tafsiri yana kawo ma'anil kalimat, wato bakin kalmomi, ya kawo mana ma'anarsu kafin mu shiga tafsiri. Ya ce a cikin ma'anonin da aka samu wanda bakin kalmomi ne, kalmomin da aka samu wanda baki ne, akwai kalmar al'aika. Al'aika shine ce ashajarul multaf, shine wato itaciya wanda yake a lulluɓe, itaciya wadda take a lulluɓe, wadda take gurin akwai surkukin itace da yawa. A kalmar alqistas shine ya ce almizanul mu'tadil, almizanul mu'tadil ay almizanul mu'tadil, yana nufin sikeli wanda yake daidaitacce, sikeli wanda yake na adalci daidaitacce shine alqistas. Kalmar wala tabkhasu ma'ananta wala tunqisu, ma'ana kada ku tauye. Sannan wala ta'thaw ay wala tufsidu, shine wala tufsidu shine wala ta'thaw. Suka ce al'asu shine ashaddu anwa'il fasad, shine mafi tsananin nau'ukan fasadi. Aljibilla wal jibillatu al-awwalin, qala Mujahid, ya ce Mujahid ya ce aljibillatu hiya al-khaliqa, su ne halitta, al-khalqul kasir kenan, wato halittu masu yawa. Kisafan min as-sama ay janiban min as-sama'i wa qit'atan minhu, wato wani ɓangare na sama ko wani yanki na sama, suka ce rubto musu da wani yanki na sama. Az-zulla shine ma yuzallilu al-insana, abin da yake wa mutum inuwa. Wal murad, abin da ake nufi da shi, al-azabu alladhi ahlakahu, shine azaban da ya halaka su. Sai ce tafsir, sai tafsirin ayoyin. Allah ta'ala ya ce kaddaba ashabul aika al-mursalin, ya ce mutanen aika sun ƙaryata manzanni. Aika din suka ce wata mantika ce mali'a bil ashjar, wani guri ne wanda yake cike da itatuwa, guri ne wanda yake cike da itatuwa, wanda ya kasance galibin gurin yana can wato ɓangaren Hijaz, yankin Hijaz da Falastin, tsakanin Hijaz da Falastin, a gefen wani ɗan kududdufi da ake kiransa Khalijul Aqaba. A daidai wannan gurin nan ne suka ce gurin da ake kira al'aika yake, in ji malamai masu bincike. To Allah ta'ala ya ce mutanen al'aika sun ƙaryata manzanni, manzansu suka ƙaryata wanda shine Annabi Shu'aib. Amma ƙaryata manzo guda ɗaya, kamar yadda muka saba faɗa, kamar ƙaryata dukkanin manzanni ne. A nan mai tafsiri ya ce ƙala Ibn Kathir, Ibn Kasir ya ce wahum ahlu Madayan, wahum ahlu Madayana ala sahih, ashabul aika su ne mutanen Madayana, ya ce bisa magana mafi ƙarfi. Kenan akwai saɓani da aka yi akan wannan jama'a, a magana mafi ƙarfi ahlu Madayan, wato ashabul aika su ne ahlu Madayan. Ya ce wa kana nabiyullahi Shu'aib min anfusihim, kuma ya kasance annabin Allah Shu'aibu yana daga cikinsu, ɗan cikinsu ne, ana ƙabilansu ne, ɗan cikinsu ne. Amma nan ba a kira shi da suna akhuhum ba, sai ce wa inna ma lam yaqul huna akhuhum Shu'aib, ya ce amma a nan ba a ce ɗan uwansu Shu'aibu ba. Yace li'annahum nusibu ila ibadatil aika, saboda an danganta su zuwa ga ibadar aika. Aika din suka ce wahiya shajaratun, wata itaciya ce. Waƙila, wasu kuma suka ce shajarun multaf, wasu itace ne da suke a haɗe da juna, to suke bauta musu. Kanu ya abudunaha, sun kasance suna bautawa wannan itacen. Ce li haza qala, ci shi yasa Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen aika sun ƙaryata manzanni. Walam yaqul idh qala lahum akhuhum Shu'aib, sai bai ce a yayin da ɗan uwansu Annabi Shu'aibu ya ce musu, wa inna ma qala idh qala lahum Shu'aib, kadai sai Allah ya ce a yayin da Shu'aibu ya ce musu, ba a ce ɗan uwansu ba. Ya ce qata'a nisbatul ukhuwa, in ka koma asali akwai ta'ut ta'anis, qata'a nisbatul ukhuwa bainahum lil ma'ana alladhi nusibu abanna nusibu ilayhi. Yace an yanke yan uwantaka tsakaninsu, ba a ce masa dan uwansu ba. Yace lil ma'ana alladhi nusibu ilayhi, saboda ma'anan nan da aka danganta ta zuwa gare shi, shine bautar aika, bautar itaciya.
Wa in kana akhan lahum nasaban, duk da ko dan uwansu ne na jini, amma sai ba a kira shi da suna dan uwansu ba saboda an danganta su da bautar wannan aika din. To tunda ko haka ne, bai kamata a ce masa dan uwansu ba. In an ce dan uwansu, kamar shi ma an danganta shi da abin da suke dangantuwa zuwa gare shi. Wannan shine abin da Ibn Kasir kawo a tafsirinsa, juzi na 3, shafi na 552. Wasu malamai suka ce ashabul aika ba su ne mutanen Madiyana ba, su mutanen Madiyana daban, ashabul aika daban. Saboda a can lokacin da aka danganta shi zuwa ga Madayana, ce aka yi wa ila Madayana akhahum Shu'aiba, sai aka ce dan uwansu. Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba, mun aika zuwa ga mutanen Madayana dan uwansu Annabi Shu'aibu. Amma a nan ba a danganta shi zuwa ga mutanen aika ba. Wannan shi ya nuna an aika shi ne zuwa ga mutanen Madiyana. Aika wani ƙauye ne a gefen Madiyana ko wani gari ne da yake kusa da Madayana wanda yake haɗe da ita Madiyana ɗin. To sai zama an aika shi zuwa ga wannan garin da wancan garin. Kenan an aika shi zuwa ga mutanen Madiyana haɗe da wannan garin da yake gefen Madiyana, shine al'aika. Haka wasu malamai suka ce. Suka ce kuma abin da yake tabbatar da wannan shine bambantuwar azabar. Azabar da aka yi ma mutanen Madiyan ba ita aka yi wa ashabul aika ba. Domin azabar da aka yi wa mutanen Madiyana a suratul A'raf, Allah ta'ala ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sai girgizan ƙasa ya kama su, sai suka waye gari a gidansu suna wato ainihin jasimin, suna gugurfane a mace. A suratul Hud kuma sai ya ce wa akhadhatil ladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim, nan da ya kawo shi da jami'i, fi diyarihim jasimin, sai suka waye gari a gidajensu suna gugurfane. A Ankabut kuma sai aka maimaita ar-rajfa din, fa akhadhatuhum ar-rajfa, suratul Ankabut. Kenan mutanen Madiyana su an yi musu azaba ne da tsawa da kuma girgizar ƙasa, tsawa da girgizar ƙasa. Suka ce abin da yasa aka haɗa musu saboda sun tsorata Annabi Shu'aib, sun yi ta masa barazana, idan baka hannu ba da nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina, za mu kore ka, za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu da waɗanda suka yi imani tare da kai daga garinmu. To wannan sun tada masa hankali, za su kore shi. To su ma sai aka girgiza su, aka tada musu hankali, aka yi musu girgizan ƙasa. Garin da suke cewa za su kore shi, aka yi musu girgizan ƙasa. Sannan sun haɗa masa da izgili, kamar yadda zuwa suratu Hud, sun yi ta masa izgili, suna cewa a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una, yanzu sallar ka ce take umurtar ka, sallar da kake yawan yi ita ce take umurtar ka cewa mu bar abin da iyayenmu suke bauta. Kaga na izgili suke yi masa. To sai aka yi musu tsawar da za ta rufe bakin su. Shi yasa a can aka ce fa akhadhatuhum as-sayha, sai tsawa ta kama su. Kamar idan mutum yana faɗar maganganu na izgili sai a masa tsawa, kaga sai yi shiru. To kamar an musu tsawon ne dan a rufe bakin su na izgilin da suke wa Annabi Shu'aibu. Amma su ashabul aika su an yi musu azaba ne da girgije. Me yasa? Saboda su suka roki haka. Su suka ce wa Annabi Shu'aibu, ka roki Allah fa asqit alaina kisafan minas sama, ba za mu yi imani da kai ba, dan haka ka jeho mana wani babbake daga sama ya faɗo idan ne mu, in dai da gaske kake. To kaga daga sun roki azaba daga sama sai aka aiko girgije, girgije ya zo ya musu ruwan wuta. To suka ce kaga akwai bambanci tsakanin azabar mutanen Madiyan da kuma azabar ashabul aika. To amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa duka mutanen ɗaya ne, kamar yadda Ibn Kasir ya tafi akan wannan, cewa ashabul aika su ne mutanen Madiyan, ba wani bambanci tsakanin su, duka azabar an yi musu ita ne nau'i daban-daban. Suka ce ai ana iya haɗawa gaba ɗaya, a yi musu tsawar, a yi girgizar ƙasar, kuma a yi tsawar, sannan a yi musu ruwan wuta ɗin, duka yana iya faruwa a haɗa musu azabar duka uku. Shi yasa sai a faɗi wata anan, a faɗi wata azaba anan, a faɗi wata azaba anan. Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen al'aika sun ƙaryata manzanni. Iz qala lahum Shu'aibun ala tattaqun, a yayin da Shu'aibu ya ce musu ala tattaqun, Annabi Shu'aibu ya ce shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Attaqwa shine ittikhazu ghayatin min azabillah, shine mutum ya riki kariya daga azabar Allah. Mutum ya riki kariya daga azabar Allah ta wace hanya? Bimtisali awamirihi wajtinabi nawahi, Ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa. Idan aka zo da kalmar takawa ita kadai, ba a haɗa ta da kalmar da'a ba, to tana nufin bin umarni da nisantar hani. Amma idan aka ambaci takawa aka haɗa da da'a, ita takawa sai ta ɗauki ɓangaren wato hani daga abin da aka hane ka, sannan ita kuma da'a ka bi abin da aka umarce ka. In an haɗa su guri ɗaya, sai da'a ya zama abin da take nufi. In aka ce takawa shine ka bar abin da aka hana, in aka ce da'a shine ka yi biyayya ga abin da aka baka umarni. Amma idan biyayya ta zo ita, idan takawa ta zo ita kadai, to tana kunsar duka biyu, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, ka bi abin da ya ce, ka bar abin da ya hana. Haka ita ma kalmar da'a idan ta zo ita kadai, to ita ma tana kunsar duka biyu, shi da ka yi da'a ka bar abin da aka hana, ka yi da'a ka aikata abin da ake so. To nan da ya ce musu ala tattaqun, ma'ana ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku nema wa kanku kariya daga azabar Allah ba ta hanyar bin umarninsa da nisantar haninsa. Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne amintacce. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin amana da kuma muhimmancin riƙon amana. Amana sifa ce wadda take mai kyau, wadda tana daga cikin asifatul hamida, sifofi wadda suke abin yabo, wanda saboda wahalarta ita ce tana daga cikin sifofin da za a fara ɗaukewa daga cikin al'umma. Sifofi na sifa ta amana, samun mutane ba amana. Idan kai wata alaka ta kuɗi ta haɗa ka da mutum, zai shi ne ma yake yaudare ka, kuma ya yaudare ka sai ya tafi da dubin ya maka dubin wawa, ya samu gara ya buge shi, shi baya tunanin abin da ya yi. In sirri kai da mutum, sai ya je ya tona wannan asirin, shi ba wannan cin amana ne. In ajiya ka ba mutum, ne ma yake ya cinye kuɗin, kuma ya je ya nemi bokaye a ce za a toshe maka baki, a je a nemi bokaye a ba su kuɗi wasu rufe bakin ka kar ka yi magana, da sauran abubuwa da irin na cin amana ga sanan tsakanin ma'aurata, mace ta ci amanar mijinta, miji ya ci amanar matarsa, abubuwa ga sanan suna faruwa cikin al'umma. To sifa ta wato rashin amana, khiyana da yaudara da rashin amana ba sifa bace ta mutanen kirki, domin sifa ce ta munafikai, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Amma amana ita ce sifa daga cikin sifofin muminai, sifa daga cikin sifofin annabawa. To kowanne zama mai riƙon amana, wani abu ne mai kyau. A ranar gobe kiyama idan mutum yana riƙo da amana, wannan zai taimaka masa ya tsallake siraɗi cikin sauƙi. Amma idan mutum ya zama maciyin amana, amana za ta hana shi ya tsallake siraɗi. Allah ya kare mu. Shi yasa annabawa suke sifata kansu da amana don su nuna mana muhimmancin wannan sifa ta amana. Fattaqullaha wa ati'un, kuma ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, sannan ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Da'a ga annabawa shine yi musu da'a a cikin umarnin da suka bayar, ta'atuhum fima amaru wa tasdiquhum fima akhbaru wa ijtinabu ma nuhu anhu wa zajaru wa an la yu'badu Allah illa bima shara. Shine ayi musu biyayya a cikin abin da suka bayar na umarni. Idan manzo ya bayar da umarni, ayi biyayya, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar. Idan ya zo da labari, a gaskata labarin da ya bayar, sawa'un labarin abin da ya wuce a baya ne na al'ummomin da suka gabata ya ba da labari, a gaskata, ko kuma abin da zai zo nan gaba na gaibu wanda Allah ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da ku nan gaba abu kaza kaza zai faru, shi ma ku gaskata wannan labarin. Washtinabi ma naha anhu wa zajara, sannan da kuma nisantar abin da ya hani game da shi ya tsawatar, a nisanci wannan abu. Sannan wa Allah yu'badallah illa bima shara, kuma kar a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta ta hanyar wannan annabi. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta, domin ita shari'a tana daga cikin muqtadar rububiyya. Allah ne yake tsara ta shari'a, Allah ne yake tsara shari'arsa. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ne yake dora mutane akan al'amarin shari'a. Shari'a lakum min ad-din, Allah ya shar'anta muku addini. Allah ne yake shar'anta addini. Shi yasa ake zargin masu bid'a, duk wanda zai zo kirkiri bid'a ya san cewa ba Allah ya shar'anta ta ba, ba manzon Allah ya zo da ita ba, amma ya ce ai hasana ce, bid'a ce hasana, a aikata ba komai. To irin wa'annan Allah yana zargin su, ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu abokanan tarayya da ni ne wanda suke shar'anta musu addinin da Allah bai izini da shi ba. Dan haka baya daga cikin da'a bid'a. Bid'a ba da'a ba ne ga annabi. Duk wanda yake aikata bid'a to kamar ma yana zargin manzon Allah ne. Wanda wani yake cewa man ibtada bid'atan Fara'aha hasana faqad za'ama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana risala. Duk wanda ya kirkiri bid'a kuma yake ganin cewa aba ce mai kyau, to kamar ya riya cewa manzo Allah ya yaudara, bai isar da sako ba. Ga wani sako na manzon Allah ya ɓoye bai isar ba, sai ni gashi na zo muku da shi. Da haka da'a da ake yi wa annabawa, da'a da ake yi wa manzanni shine a yi musu biyayya a cikin waɗannan abubuwa da muka ambata. Ya ce ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, kuma bana neman ku wani sakamako, wani biya da za ku biya ni akan wannan aiki da nake muku na da'awa. In ajriya, sakamako na bai zama ba illa ala rabbil alamin, face akan ubangijin halittu, shine wanda zai sakan kamin da abin da nake yi. Yace taqaddama ma'anahu, wannan ma'anansa, ma'anan wa'annan ayoyin duka ya gabata. Wannan gaba ta ƙarshe tana nuna ikhlasi. Ne aka ce ikhlasi shine tasfiyatul aqwali wal af'ali min kulli iradatin nafsi siwa Allah. Aka ce ikhlasi shine tsarkake maganganu da kuma ayyuka daga dukkanin manufofin zuciya sai dan Allah kaɗai. Mutum ya tsarkake maganganunsa da ayyukansa daga dukkan manufofin zuciya. Zuciya tana da wasu manufofi guda uku wanda so take duk aikin da za ka yi, ka yi shi domin ya dace da waɗannan manufofin. Manufa ta farko shine talbul ulu, neman ɗaukaka, neman girma da shahara da ɗaukaka. Kowane ɗan adam Allah ya halicce shi da wannan ɗabi'ar ta san a ce shi ya fi kowa, shi ya fi kowa ɗaukaka a guri. Kowa yana son wannan, kowa yana son wannan. To ka ji kana son wannan ba shine abin zargi ba, ka yi aikin alkhairi don wannan shine abin zargi. Ka yi aikin alkhairi ba don Allah ya baka lada ba, ba don neman sakamakon Allah ba, sai don ka samu ɗaukakar, to sai sa ka yi asarar ladar. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma neman yabo, neman yabon mutane, ko kuma su ji su gani su yaba, ko su ji su yaba a cewa na ya iya. Ita ma zuciya tana da wannan muradin, kuma kowa yana son wannan a ransa. Kowa yana jin daɗi, yana so in a yaba masa in yayi abu, kuma in an zarge shi zai ji ba daɗi. Zuciya ba ta son zargi, tana son yabo. To ka ji kana son yabo ba shine abin zargin ba, dan ɗabi'a ce ta zuciya. Shine ka yi aikin alkhairi dan a yabe ka, wanda shi zai lalata maka aikin. Abu na uku, neman abun duniya, neman abubuwa na abin duniya, yin aiki domin neman wani abu na duniya, ko kuɗi, ko wani abu na jin daɗi ko sha'awa. Ya zama don ka samu abin da za ka ci, ko kuma don ka samu wani abu na duniya, shi yasa kake yin aikin da kake yi na alkhairi, ayyuka na ibada. Shi abinci neman shi ake ta hanyar kasuwanci ko noma ko kiwo ko kwadago ko aikin kwadago, ka yi ka karantar da mutane a biya ka, ko ka je ka yi mutane aikin kwadago su biya ka, ko ka kasa magani ka sayar a biya ka, ko ka sayar da dankali ka sayar a biya ka. Ta wannan hanyar ake samun kuɗi, ake samun abin da ake ci. Amma duk abin da ya shafi da'awa, wa'azi, kiran mutane, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka da sauran ibadodi, duk wannan ana yin su ne domin neman lada a wajen Allah, ba don neman yabo ba, ba don neman ɗaukaka ba, ba don neman wani abu na duniya ba. To idan mutum ya domin ɗaya daga cikin wani abubuwa guda uku, sai zama bai yi aikinsa da ikhlasi ba. To shi ikhlasi wani abu ne da yake ɓoye a zuciya, ba kowa yake sani ba. Ba za ka iya ganewa ne da ikhlasi yayi ko ba da ikhlasi yayi ba, ba za ka iya ganewa ba. Kai dai kaga mutum yayi aikinsa. Shi yasa kuskure ne ka ce wani ba dan Allah yake yi ba, dan baka san me a zuciyarsa ba. Amma akwai alamomi da ake ganewa. Ana ganewa ta hanyar wasu alamomi, shine tsoron riya. Idan kaga mutum yana tsananin tsoron riya, to alama ce yana da ikhlasi. Haka idan kaga mutum yana kankantar da aikinsa, idan yayi aiki baya ganin aikin ya abin nan yayi wani bajinta, duk abin da ya gani yake bai komi ba, duk abin da yayi, duk alkhairin da yayi gani yake mai yayi, musamman yana da tarihin magabata wanda suka yi abin da wanda ya fi nashi, sai ta ganin shi mai yayi, shin abin da ya ma Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? In ma Allah ya karɓa, shin ba zai yi wani aikin da zai rushe shi ba ko ba da tabbas? Za ka iya yin aiki Allah ya karɓa, kuma daga baya ka zo ka yi wani aikin da zai rushe abin nan, wannan abin da kai ka aikata wani laifin da zai rushe maka aikin da kai. Ta iya wa Allah bai rushe maka ibadar ba, har ka je lahira ladan ka yana rubuce, amma a gefe guda ka zalunci bayan Allah, sai a kwashe ladan sai a raba musu. Duk wannan yana iya faruwa. Ashe mutum ba zai rudu da aikinsa ba. Duk abin da ka aikata wa Allah sai ka ga baka yi komai ba. Shi yasa za ka yi istighfari. Shi yasa in ka yi sallah aka ce ka yi istighfari. Kana gama sallah ka ce astaghfirullah, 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 saboda kurakuran da aka samu a ciki Wannan istighfarin Allah ya yafe maka. To don haka so ake mutum kullum ya riƙa kankanta aikinsa, ka daina ganin cewa kai kafi kowa yawan kaza, kafi kowa kaza, kafi kowa kaza. Wannan rudu ne na shedan. Sannan akwai buƙatar ɓoye aikin shi kan kansa, in dai ba aikin ya zama dole a bayyana ba, in dai zai iya a ɓoye shi to ɓoye shi, shine alamar ikhlasi. To wani zai yi aikin a ɓoye amma ya fito yana bayyana wa mutane cewa yayi kaza, yayi kaza, wannan babu ikhlasi. Sannan rashin tasirin yabo ko zargi akan aikinka, ma'ana yabo bai ƙara maka kwazo, zargi kuma bai dakushe maka kwazo, wannan ma alama ce ta ikhlasi. In an yaba ba za ka ƙara masa ƙaimi ba, amma in ka ga yabo yana ƙara maka karsashi, kushe kuma yana dakushe ka, to wannan akwai alamar rashin ikhlasi, ma'ana dan yaban kake yi, shi yasa in an zarga sai ka daina. Amma inda Allah kake yi, ko a zarga ko kar a zarga, kai ba ruwanka, Allah kake yi wa. Su kuma masu yi dan Allah la yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Abu na ƙarshe kuma, mai ikhlasi halinsa bai canzawa a duk inda ya shiga. Duk inda ya shiga halinsa bai canzawa. Yadda yake ibada a Arlit, haka zai yi ta a Zandar, haka zai yi a Yamai, haka zai yi a ƙasar musulmi, haka zai yi a ƙasar arna. Amma idan kaga mutum in yana cikin Ahlus sunna yayi sunna, in ya shiga yan bid'a sai yayi bid'a, to kaga wannan babu ikhlasi. Akwai irin wannan, ko in ya koma kauye sai ya koma tataccen dan bid'a, sai ya dawo kuma sai ya koma sunna. To kaga wannan babu ikhlasi, in taqiya yake yi, to in taqiya yake shi kuma wannan wani abu ne daban, yana tsoron kada ya bayyana sunna su cutar da shi, to wannan wani abu ne daban, shi kuma yana da babun sa daban. To kaga wannan kaɗan daga cikin alamomin ikhlasi kenan. To wannan annabawan suna koya mana in za mu yi aiki mu yi shi da ikhlasi. To bayan ya ja hankalin su kamar yadda annabawan da suka gabata suka ja hankalin nasu mutanen, sai ce aufu bil kaili, to ku cika ma'auni. Aufu bil kaili, ku cika ma'auni. Mai tafsiri ya ce wa zalika li anna al kaila ala salasati adrubin, ya ce wannan saboda shi ma'auni wato yana da hanyoyi guda uku da ake cika shi, ko hanyoyi guda uku da ake mu'amala da shi. Akwai wafin wa tatfifin wa za'id. Akwai kail wanda yake wafin, wanda yake cikakke an cika shi. Sannan akwai tatfifi, kail din da yake an tauye shi, wa za'id, akwai kuma kailkin da yake an ƙara bisa ga abin da yake haƙƙinka ne. To alwafa shine ka cikawa mutum haƙƙinsa daidai wa daida, baka rage ba, baka ƙara ba. Tatfifi shine kuma ka rage daga abin da yake haƙƙinsa ne. Sannan ziyada shine ka ƙara masa akan abin da yake haƙƙinsa ne, kaga bayan ka bashi haƙƙinsa kuma ka ƙara masa har da wani abu na ƙari. Man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. To Annabi Shu'aibu, fa amara Shu'aibu alaihi salam bil wajibi alladhi huwa al ifa. Annabi Shu'aibu sai ya umarni da abin da yake shine wajibi, wanda shine cikawa. A cikin ukun wanda yake wajibi shine cika ma'aunin. Tauyewa haramun ne, ƙarawa kuma falala ne. An gane, ƙarawa nafila ne, falala ne, mustahabbi ne, ba dole ba ne ka ƙara. Tauyewa kuma haramun ne. Abin da yake shine wajibi shine al-ifa, cikawa, kamar da ya zo a tafsir na Mafatihul Ghaib, juz'i na 12, shafi na 162, ya ce wala takunu min al-mukhsirin, kar ku kasance daga cikin masu tauye ma'auni, ay annaqisina lil kayli wal wazn, waɗanda suke tauyewa mutane ma'auninsu da kuma sikelinsu. Akwai bambanci tsakanin alkailu wal wazn. Alkailu shine kwano da ake aunawa da shi, awo na kwano, a ce buhu ɗaya, buhu biyu, tiya ɗaya, tiya biyu da sauran wannan, shine ake cewa alkailu. Duk abin da ake auna shi ta fuskar kwano shi ake cewa alkailu. Alwazan kuma wanda ake amfani da mizani wajen auna shi shine ta ɓangaren nauyi, shi nauyi ake kallo. Zaka za a ɗora kilo ɗaya nan sai a zuba, ana son nauyin wannan kayan ya yi daidai da nauyin wannan kilo ɗayan ko biyun ko abin da ake da buƙata. Kenan almizan shine sikeli, alkailu kuma shine abin da ake awo da shi, kwanan awo. To Annabi Shu'aibu ya ce wa mutanensa su daina tauyewa mutane ma'auninsu. Me yasa? Saboda Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya ce bana ya tabbata ga masu yin tatfifi, masu tauye ma'auni. Kamar an ce su wane ne su? Sai ce alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun, su ne waɗanda idan za su auna daga mutane, Za su auno daga wajen mutane, yastawfun, to sukan cika ma'aunin. Wani ma zai zo da babban kwano ko babban buhu, ya ta cikowa da babban buhu ko babban kwano. Amma wa idza kaluhum, amma idan za su auna musu, aw wazanuhum, ko za su auna musu ta fuskar sikeli, yukhsirun, sai su tauye. Shi ya saya da babban kwano, sai ya sayar da ƙaramin kwano. Ya saya da babban buhu, ya sayar da ƙaramin buhu. Akwai wanda zai sayo shinkafa, akwai wani dan mazurari da ake sokawa, zur rabin kilo ya zubo, a soki wancan buhun shi ma zur rabin kilo ya zubo. Kai in ka zo saya ba za ka gane ba. Ka zo sayan 25 kilo, sai ka je ka ga 20 kilo ko kilo 21 ko da biyu, an zabtare kilo 2 ko 3. Ana samun wannan duka, 'yan kasuwa suna yi, 'yan kasuwa suna yin wannan. To wannan yana daga cikin tauye ma'auni, yana cikin at-tatfif, wanda Allah ya ce bane ya tabbata ga masu yin wannan. Bane kuma suka ce wato wani rafi ne na jahannama wanda za a kai masu yin irin wannan laifin a ajiye su, Allah ya kare mu. Ko kuma ka ce tsananin azaba ya tabbata ga masu yin tatfifi, in za su saya su cika, amma in za su sayar kuma sai su tauye. Shi ne Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usun, yanzu wa'annan ba sa tsammanin cewa za a tayar da su ne, duk abin da suka zalunci mutane kuma sai sun biya su. Ba sa wannan tunanin. Li yawmin azim, kuma za a tashe su ne a wani yini wanda yake mai girma. Ba sa wannan tunanin. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu a gaban ubangijin halittu, kowa yayi bayani. Yawma tubala sarair, ba sa tuna wannan. Su kawai muradin su suke kallo, buƙatar su ta duniya suke kallo. Wani ma matarsa ce za ta sashi ya riƙa yin wannan, ta ce sai ya saya mata babbar waya, ko ya saya mata mota, ko sai ya saya mata kaza. Shi kuma ya sai in dai ba yi wannan yaudara ba, to ba zai samu kuɗin da zai biya mata buƙata ba. Eh, ya shiga gidan kuma ba daɗin gidan yake ji ba, amma saboda biyan buƙatar matarsa sai je aikata abin da Allah zai kama shi ta zaluntar mutane. Allah ya kare mu. Da haka ya ce musu wazinu bil qistasil mustaqim, in kun tashi zaka yi wa mutane awo, ku auna musu da sikeli wanda yake daidaitacce miƙaƙƙe. Yace qala Qatada al qistasul mu'tad al qistasul adl, wato ma'auni sikeli wanda yake na adalci, sikeli wanda yake na adalci shine al mustaqim, wanda baka tauye musu ba koda baka ƙara ba, zama kada ya zama ka tauye musu haƙƙinsu. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kuma kada ku tauye wa mutane abubuwansu, ay la tanqusuhum amwalahum, kada ku tauye musu dukiyoyinsu. Mutane kar ku tauye musu dukiyoyinsu. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kuma kada ku tsananta banna a ban ƙasa kuna masu fasadi. Ay wala tufsidu fil biladi, ku daina yin fasadi a garuruwa. Bi ayi anwa'il fasad, da kowane nau'i na fasadi, ba tauye suke ni kadai ba, kamar kisa, kal qatli, kamar kisa, wasalbi, da ƙwace, wa man'il huquq, da hanawa masu haƙƙi haƙƙoƙinsu, wartikabil ma'asi wa dhunub, da aikata dangin sabo da zunubai, da shi kansa tatfifin da yana cikin wato yaɗa banna a ban ƙasa, domin al'asu shine ashaddu anwa'il fasad, shine mafi tsananin nau'ukan fasadi. Da haka bayan wannan laifin to kuma sauran laifuffuka ma ku daina. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'saw fil ardi mufsidin, kar ku zama masu yaɗa banna a ban ƙasa. Ba ƙaramin yaɗa banna ba ne a ban ƙasa zaluntar bayan Allah, domin zalunci idan tsakaninka da Allah ne ka aikata laifi, zaka iya neman gafaran Allah, Allah ya gafarta maka. Amma idan wani ka zalunta, ko daidai da ƙwayar shinkafa guda ɗaya ce ka zalunce shi, idan bai yafe maka ba, a ranar gobe kiyama sai ka biya shi. Shi Allah ko ya yafe nashi ɓangaren, ba zai yafe haƙƙin wani ba, sai in mai haƙƙin ne ya yafe da kansa. To mutum da zai zauna a kasuwa, wannan ya zo sayan buhu, ya zabtare masa rabin abin nan, rabin tiya ko rabin kilo, ya sayar masa a haka. Ko kuma kaga wajen aunawa wasu suke dubara, in ya ciko sai ka gani, idan zai zuba cikin buhu sai ya dan girgiza shi, sai ya dan zuba, sai ya kahin ya zuba maka abu. To wannan dan kaɗan kaɗan kin sai kaga ai ba komai ba ne ba, sai ka kwashe ba, kana ba da bai shi zai kwashe. Sannan sannan yana tarawa kafin marice ya tada wani buhu sai ya saida. Wannan na mutane shi ke dan girgijewa yana zubewa. Wani mai tahuna shi yana janyo garin mutane, hatsin mutane, yana zubawa cikin tahuna, yana zubdawa, yana zubdawa, sai mutane sun tafi sannan ya tattara ya kwashe ya sa a cikin buhu ya sayar.
Haka wannan dai yana daga cikin tatfifi, tauyewa mutane haƙƙinsu. Haka alghashu, zaka sayarwa mutum abu, zaka sayarwa mutum wani abu, to kuma ka san yana da aibu, ma'ana yana da wani matsala, musamman harkar na'ura wannan na zamani. Kana da wata na'ura da zaka sayar mutum, ko ordinator, ko wata tablet, ko wata waya, ko wani inji, ka san yana da wata matsala ɓoyayya wadda ba a ganin ta a zahiri, ba lallai ta bayyana ba da sauri. To kuma sai ka sayar masa ba tare da ka sanar masa cewa wannan abin yana da illa ba. Shi zai saye shi a zuwan wanda baya da wannan illar, ka sayar masa da shi a haka, sai ya je kuma ya ta ganin matsaloli. Wani ma zuwa za a je a sabunta shi, a goge shi, a sa mishi sabon gida, sai ka ɗauka sabo ne, a sayar maka shi a zuwan sabo. Wata mota ce za a je a goge ta kwantar ɗin, a dawo da shi, a ce ta yi gudu na kilomita 157,000, amma sai a dawo da ita gudun kilomita 7 kawai. Ta yi bata daɗe da fitowa ba, gudun kilo 7 kawai ta yi, ko kilo 1000 ko 2000. Sai a dawo da abin baya, a maido kwantarkin baya, sai a nuna maka kaga duka gudun da ta yi a duniya shine wannan. Kaga wannan tatfifi ne, sai ka ɗauka cewa sabuwa ce, alhali ta yi yawon kilanni masu yawa, ta yi shekaru tana gudu, amma an dawo da kwantarkin baya. To duk wannan hanyoyi ne da 'yan kasuwa suke bi wajen zaluntar mutane, wanda kuma wannan haƙƙin Allah ba zai bar musu shi ba a ranar gobe kiyama, sai sun biya masu haƙƙi haƙƙinsu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kuma ganin ake yi wannan abin shine zai sa a samu albarka ko a samu yawan dukiya. Mutane ba sa gane cewa albarka daga Allah take, ba a cikin yawan abin da mutum ya samu ba. Za ka iya samun abu da yawa, idan Allah ya zare mashi albarka, ka tafi kaga kuma ba wani amfaninsa da zaka ci. Wani kuma ɗan abu kaɗan ne zaka samu, in Allah ya sa masa albarka sai kaga ya amfane ka. Ita albarka daga wajen Allah ake neman ta, ba daga yawan abin da ka samu ba. In jika ɗaya ka samu a kasuwa, ka tafi da ita, ka yi haƙuri da ita, ka kasafta ta, sai Allah ya sa maka albarka. Amma in ka samu jika 10 a kasuwa, jika 9 na yaudara ne, jika ce ta halal, to kaga wannan duka sai ya zama ka je ka ciyar da iyalinka da halal, ka ciyar da kanka da halal, ka ci halal, ka haifi 'ya'ya da abin da ka ci na abin da ka ci haram, ka haifi 'ya'ya da abin da ka ci na haram, ka ciyar da iyalinka da haram, ka ciyar da kanka da haram. Wanda ba ƙaramin illa ba ne. To wanda yakan cire albarka a cikin al'umma. Kaga yaran ma yan haife su ba su da ladabi, to da ta haram haram aka ci, wannan haramun shine ya juya ya zama sinadari da aka sami yaran da shi. Shinkafa haram din da aka ci, ko wani dankali na haram, ko wani abu, shi da aka juya shi ya bayar da sinadarin da aka haifi yaron. To ya za a yi yaron ka ce bari ya bari? Kai lokacin da Allah ya ce ka bari, me yasa baka bari ba? Sai yanzu kai zaka ce ma yaro ya bari ya bari, ba zai bari ba. To muna son ƴaƴan mu su yi albarka, rayuwar mu ta yi albarka, dukiyar mu ta yi albarka, mu haƙura da halal, mu yi rayuwar mu iya abin da yake shine samun mu. Kar ka kalli rayuwar wani ka ce za ka yi koyi da shi, kar ka kalli rayuwar wani ka ce za ka kwaikwaye shi, baka san me yayi ba ya samu abin da ya samu, hanyar kirki ya bi ba ta kirkin ya bi ba, baka sani ba. Ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, ka kasafta abin da kake samu iya rayuwarka, to za ka zauna lafiya. In Allah ya ƙara buɗa maka kuma sai ka ɗan ƙara kai ma. In gidanka bai kamata ka sa mishi firigo ba, to kar ka sa da Allah, ka yi haƙuri ka je ka sai garas ɗinka na dala 20, ka sa firigo a yi ta samun matsala. In gidanka bai kai ka sa kilin ba, kar ka sa kilin, dan ka san baka da kuɗin da za in dai ka ce ka sa, to dole za ka je kuma ka nemo kuɗi ta hanyar haram dan ka biya wannan buƙatar. Kullum ka kalli iya meye gwargwadon samun ka, sai ka auna buƙatar ka da gwargwadon samun ka. Wannan shine zaman mu lafiya. In muna haka to za mu zauna lafiya, sai Allah ya sa mana albarka. Amma in muna kallon albarka a cikin yawa take, to wannan kuskure ne. Ko kalli karya idan za ta haihu, sai ta haifi ɗa 10, ɗa 7, ɗa 8, amma akuya guda ɗaya take haihuwa, don an yi sa'a ta haifi biyu ko uku. Amma idan ka je daji za ka ga garken awaki, ka ga garken tumaki, ka ga shanu, amma da wuya ka ga garken karnuka na kare 100 suna tafiya tare. Kuma sun fi awaki haihuwa, sun fi awaki yawan haihuwa, amma da yake babu albarka a ciki, sai ka ta neman kare, sai ka yi kwana 2 baka ga kare ba, amma kullum sai ka ga akuya, kuma guda ɗaya take haihuwa. Da a nuna maka albarka ake buƙata.
Ana yanka ana ci.
Na'am.
Ci kuma ana yanka ana ci.
Kuma ana yanka ana ci, yawwa. Kuma su awaki ana yanka ana ci, amma kaga su karnuka ba yanka ake ba. Barakallahu fikum. Da haka ya ce musu wattaqullaha alladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin.
Yace kuma ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku da kuma aljibilla al-awwalin, ya halicci kuma halittu na farko wanda suka gabata. Mujahid ya ce aljibilla al-khaliqa ana nufin wato halitta, ya'ani biha al-umam as-sabiqa, yana nufin al'ummomin da suka gabata, wanda Allah ya ce walaqad adalla minkum jibillan kathira, kenan wato khalqan kathira, kenan ana nufin halitta. To nan da ya ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin, ku ji tsoron wannan da ya halicce ku da kuma halittun da suka gabata, al'ummomin da suka gabata. Nan tsoratar da su yake yi, yana nuna cewa al'ummomin da suka gabata sun fi ku ƙarfi. Yana musu ishara zuwa ga mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Salih, kaga sun fi su ƙarfi, wanda Allah ce wato sun fi su ƙarfi kuma sun fi su yawa, kamar da Allah ta'ala ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa asaran fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Shin ba za su yawo a ban kasa ba? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su yi duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Kanu aksara minhum, sun kasance sun fi su yawa, wa ashadda quwwatan, kuma sun fi su tsananin ƙarfi, wa asaran fil ardi, sun fi su tasiri a ban ƙasa. Amma fa ma aghna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna aikatawa bai wadatar da su da komai ba. Kenan nan yana tuna musu ƴan mazan jiya, ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ya kuma halicci al'ummomin da suka gabata wanda sun fi ku ƙarfi amma ba su gagari Allah ba, su ma Allah ya hallaka su ba da ku. To baya yayi musu wannan gargaɗin, qalu sai suka ce ai li Shu'aib, suka ce wa Shu'aib, qalu li Shu'aiba alaihi salam innama anta min al-musahhari, suka ce ai kai baka zama ba face kana daga cikin waɗanda aka sihirce su. Mala ya ce kama qala qaumu samuda, kama qala qaumu samuda li nabiyihim, kamar da mutanen Samud suka ce wa annabinsu Salih, tashabahat qulubuhum, da zukatansu sun yi kamantacceniya da juna. Kamar yadda suka gaya wa Salih, haka su ma waɗannan suka gaya wa Annabi Shu'aib, inna ma anta minal musahhari, kadai kai kana daga cikin waɗanda aka sihirce. Wa ma anta illa basharun misluna, kuma kai baka zanto ba face mutum irin mu. Kasancewarsa mutum zai hana ya zama manzo? Ba zai hana ba. Cikai mutum ne irin mu, kana ci yanda muke ci, kana sha yanda muke sha, to dan me kuma zaka ce kai zaka zo mana da sako daga Allah, kai kafi kowa? Wa inna zunnuka laminal kadhibin, dan haka tabbas muna zaton kai kana daga cikin makaryata. Wannan in din mukhaffafa ce min as-saqila. Wa innahu lazunnuka laminal kadhibin, kenan yanda lamarin yake muna tsammanin ka, muna tsammanin kai kana daga cikin makaryata. Ay tata'ammadu al-kadhib fi ma taqul, kana gangancin yin ƙarya a cikin abubuwan da kake faɗa. Da haka sai suka tome shi da abubuwa guda biyu, wanda kowanne guda ɗaya aka samu ya isa a rushe manzancinsa da shi, cewa shi sihirce shi aka yi, abin da yake faɗa magana ce ta wanda suke cikin tasiri na sihiri, ba sa sanin me suke cewa. To kaga in haka ne, kaga ai ba za a yadda da manzancinsa ba. Sannan kuma suka ce suna zaton shi yana daga cikin makaryata, haka ɗin ne kuma in makaryacin ne shi ba dai ba za a yadda da manzancinsa ba. Kaga sai suka haɗa masa abubuwa guda biyu wanda za su kore manzancinsa, alhali kuma duk abubuwan da suke zarginsa da shi ba haka ba ne, sun san cewa ya fi kowa gaskiya. Suka ce da shi fa asqit alaina kisafan minas sama, ya ce ka jefo mana da wani babbake daga sama, wato wani yanki, wani ɓangare na sama, ka jefo mana shi ya faɗo ya danne mu. Yace qala Suddi, Imam Suddi ya ce azaban minas sama, yana nufin suna nufin ka saukar mana da azaba daga sama, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Ai in kunta sadiqan fi ma taqul, in ka kasance mai gaskiya a cikin abin da kake faɗa, to ka sa sama ta faɗo ta danne mu. Wannan yayi kama da abin da Qurayshawa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, in abin da wannan annabin ya zo da shi, in abin da Muhammadu ya zo da shi shi ne gaskiya daga wurinka, in abin da ya zo da shi gaskiya ce wadda ta zo daga gurinka, maimakon su ce ya Allah ka shiryar da mu mu gane gaskiyar, sai suka ce abin nan fa'amtir alaina hijaratan minas sama, to kai mana ruwan, wato ruwan duwatsu daga sama, ka yo mana ruwan duwatsu daga sama, a wa'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba wacce take mai radadi. To wannan su ma kaga Suna kwaikwayon abin da waɗancan magabatan su suka faɗa ne. Kafin su waɗannan Qurayshawa su gaya wa manzon Allah, to an gaya wa Annabi Shu'aibu irin wannan magana: cika jefo mana wani babbake daga sama ya danne mu in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Qala, sai ya ce, rabbi a'lamu bima ta'malu, Ubangiji na shine mafi sani game da abin da kuke aikatawa. Malai ce lam yad'u alaihim, bai yi musu mummunar addu'a ba, bai yi musu mummunar addu'a ba. Wannan yana nuna haƙurinsa da juriyarsa. Bai yi musu mummunar addu'a ba, bal fawwada al'amra fihi ila Allah ta'ala, sai ya fawwala al'amarin zuwa ga Allah. To haka abu mutum yake yi idan abu ya fi ƙarfinsa, kai iya bakin ƙoƙarinka. In kai abin da kake iyawa, to abin da ya fi ƙarfinka Allah zai iya maka. Amma kar ka kwanta ka ce Allah ya yi maka, kana kwance. A tashi ka yi abin da kake iyawa, iya abin da kake iyawa. In ka zo iya matuƙar ƙarfinka, to sauran Allah subhanahu wataala shi zai isar maka. Sai mutum ya koma ya roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya isar masa ko ya biya masa wannan buƙatar. Shi yasa da yayi iya abin da yake iyawa na wa'azi suka ƙaryata shi, to sai ya koma ga Allah, bai yi musu mummunar addu'a ba. Domin cikin annabawa ɗabi'unsa daban-daban ne. Akwai waɗanda suke wasu sun fi wasu haƙuri, wasu sun fi wasu kaushi. Daga Annabi Musa yana da kaushi, Annabi Nuhu shi ma yana da kaushi. Kaga duk sun yi mummunar addu'a ga mutanensu. Amma irin su Annabi Isa, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Shu'aib, irin su Annabi Muhammad, da kaga su suna da laushi, suna da haƙuri. To ana nuna maka ɗabi'un mutane daban-daban ne, kuma a cikin kowace al'umma sai ka samu irin wannan, kuma kowa da amfaninsa, mai kaushin da amfaninsa, mai laushin da amfaninsa. In an tafi duka laushi laushi duk sai a zube, in an tafi kuma duka kaushi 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 kuma duk sai a tashi sama duka. To sai a ciza sai a hura, kowa da tashi gudunmuwar. A cikin sahabban manzo Allah zaka ga wasu masu kaushi ne irin su Sayyidina Umar, wasu masu laushi ne irin Sayyidina Abubakar. To haka Allah subhanahu wataala yake al'amuransa. Zaka shi bai yi musu mummunar addu'a ba, sai ya fawwala al'amuransa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fakadzabuhu, sai suka karyata shi, fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, sai azabar ranar wato girgije sai ta kama su. Innahu kana azabu yawmin azim, ya ce lalle shi ya kasance azaba ce ta wani ne mai girma. Malam mai tafsiri ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce asabahum harrun shadidun, abinda ya faru zafi ne mai tsanani ya kama su, duk garin ya ɗauki zafi. In ka shiga cikin ɗaki zafi, in ka fito rumfa zafi, in ka fita rana ko ina zafi. Fa arsala Allah subhanahu wata'ala sahabatan, sai Allah ya aika wata girgije. Fa harabu ilaiha liyastazullu biha, sai suka yi gudu suka tinkari wannan girgijen a gefen gari can. Sai aka yi wani girgije haka mai inuwa, sai suka ruga a guje don su shiga inuwar wannan girgijen. Ya ce falamma saru tahtaha, lokacin da suka shiga ƙarƙashin girgijen gaba ɗayansu, sai habihim, sai aka yi musu tsawa, fa halaku, sai suka hallaka gaba ɗaya. Wa qala Abdullahi bin Umar, ci Abdullahi bin Umar ya ce inna Allaha sallata alaihim al-harra sab'ata ayyam, Allah ya ɗora musu tsananin zafi na tsawon kwana 7, hatta ma yazulluhum minhu shay, har ya kasance ba wani abu da yake musu inuwa daga wannan zafin. Summa inna Allah ta'ala ansha'a lahum sahabatan, to sai Allah ya kirkira musu wata girgije. Fantalaqa ahaduhum fastazalla biha, ɗaya daga cikin su sai ya tafi sai ya shiga ƙarƙashin inuwar girgijen. Fa asaba tahtaha bardan wa raha, sai ya samu sanyi da hutu kamar na kilim ƙarƙashin wannan girgijen. Ai fa a'lama bidhalika qaumahu, sai je ya gaya wa mutanensa, ku to ku to ku to ga inda kowa ya zo ya ji daɗi, sai je kwaso iyalansa da yaran da ƙananan da jikokin duk a zo a tare ƙarƙashin girgijen. Ya ce fa atauha jami'an, suka zo ƙarƙashin girgijen gaba ɗayansu. Fastazallu tahtaha, suka shiga ƙarƙashin inuwar girgijen, ba kowa, sai da aka tabbatar kowa yana ƙarƙashin girgijen. Ya ce fa'ujjijat alaihim naru, sai aka yi musu ruwan wuta gaba ɗaya, sai aka yi musu ruwan wuta gaba ɗaya aka narke su. To kaga wannan azaba ce mai muni. Al'alusi ya ambaci wannan a tafsirin sa, Ibn Jarir ya ambaci wannan, Ibn al-Munzir, Ibn Abi Hatim, al-Hakim, duk sun ambaci wannan a cikin wato ainihin littattafansu.
Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai aya, cikin wannan abin da ya faru akwai aya, akwai abin ɗaukan darasi. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, wa ma kana aksaruhum mu'minin, kuma yawa yawan su ba su zanto masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka tabbas shine al-aziz mabuwayin nan, ar-rahim wanda yake mai jin kai ga bayinsa masu imani. To zuwa nan ne za mu ga cewa wannan sura, suratul shu'ara, ta koro mana kissoshi guda bakwai daga cikin kissoshin annabawa tare da mutanensu. Da farko ta koro kisar Annabi Musa da kisar Annabi Ibrahim, wanda malam Awwal ya karanta mana su a nan, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Muka dora da kisar Annabi Nuhu da Annabi Hud da Annabi Salih da Annabi Lut da Annabi Shu'aib alaihi salam. To abin da za mu lura da shi a cikin waɗannan kissoshin da suka zo a wannan sura, ba su zo bisa ga tartibin yadda annabawan suka zo a zamaninsu ba, kamar yadda sha'anin ya kasance a suratul Araf. Suratul Araf sun zo bi tartib, wanda ya fara zuwa sai mai bin sa sai mai bin sa, amma a nan ba a zo da wannan tartibin ba, saboda al-maqsudul a'zam, mafi girman abin da ake nufi a nan na kawo kissar shi da al-i'tibar wal itti'az, so ake a ɗauki darasi, a ɗauki wa'azin abin da ya faru. Amma a suratul Araf kamar wannan taslilul zamani ne maqsudan li gharadi ahwalin nas منذ Adam, so ake a nuna wa mutane yadda halayyar mutane ya kasance tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen wa'annan manzannin. Shi yasa aka biyo su bit tartib, dan so ake a nuna mana yadda halin mu ya kasance tun daga Annabi Adam. Shi yasa aka fara da Annabi Adam din, da yadda ya kasance a aljanna, da yadda Iblis ya fito da shi da sauransu, aka biyo bayansa da sauran annabawa ala tartib. Amma a nan wa'azi ake so a yi mana, kamar yadda wato muke fahimtar yawa-yawan kissoshin da suka zo a wannan sura an buɗe su da wani mabuɗi mai kama da juna, wanda shi da kowane annabi idan ya zo yana umurtar mutanensa su zo su zama masu tsoron Allah, ya kuma yi musu bayanin cewa shi amintacce ne, sannan ya bayyana musu cewa baya neman wani abu na sakamako a wajensu, tun daga Annabi Nuh har ya zuwa wato ainihin na ƙarshe wanda muka ambata. To mai yiwuwa sirrin da yasa ake buɗe a kowace kissa da irin wannan bayani iri ɗaya wanda babu bambanci, don a nuna cewa manzanni sun zo da risala ɗaya ne ɓangaren abin da ya shafi usuluddin, abin da ya shafi usul na addini, duka annabawa addinin su ɗaya ne, annabawa duka addinin su ɗaya ne. Manzo Allah yake cewa annabawa dukkanin su al'umma ɗaya ne, addinin su kuma ɗaya ne. Na ana nufin ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. To so ake a nuna dukkan su akan asali guda ɗaya suke. Kowane idan ya zo yana kiran mutane da zuwa ga ikhlasi da tauhidi da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Kuma kamar yadda muke gani, idan an zo ƙarshen kowace kissa kuma sai a rufe ta da ayoyi iri ɗaya, kamar yadda aka buɗe su da ayoyi iri ɗaya, to haka in an zo rufewa kuma sai a rufe da ayoyi iri ɗaya. To mai yiwuwa sirrin da yake cikin rufewar da ayoyi iri ɗaya shi da dan a maimaita tasliya ga manzan Allah, a kuma tabbatar da zuciyarsa, a kuma bayyana masa abin da ya same shi ko yake samunsa, to ya samu wanda suka gabace shi. To shi yasa ake maimaita wannan dan a ƙara lallashin zuciyar manzon Allah sai ya ci gaba da haƙuri kamar yadda wa'ancan annabawan suka yi haƙuri. Kuma kamar yadda muke gani a cikin kissoshin, an rakkaza wajen bayyana abubuwan da suka faru daga wato mabiyan kowane annabawa, munanan abubuwan da suka faru. Ma'ana idan an zo da kissar can sai dai a kawo kissar sun ta an hallaka su, amma a nan sai an ambaci wani ɓangare na laifin su ba. Kowace al'umma sai ambaci inda ta mai da hankali, sai a mai da hankali wato bisa ga abin da suka fi yawan aikatawa na laifi da sabo bayan shirka da suke yi. Kuma waɗannan aikin su shine kaza, waɗannan aikin su shine kaza, waɗannan mummunan aikin da suke sai a ambace shi, a nuna kuma yadda annabin nasu ya musu wa'azi akan wannan. In ban da kisar Annabi Musa shine ba a yi wannan ba, wanda kuma shi an dan faɗaɗa ta, an yi tafsiri na yadda abin ya kasance fiye da sauran. To wannan shine abin da muke fahimta a ciki, wanda kuma fa'idar da za mu samu a ƙarƙashin ƙissoshin gaba ɗaya, tunda yanzu daga nan za mu shiga wani sabon bayani, shine haƙurin annabawa. Muna fahimtar haƙurin annabawa da ikhlasinsu da kuma kasancewar ba sa damu ko ba sa damuwa da duk abin da zai same su akan hanyar Allah. Duk abin da zai same su to baya damun su in dai akan hanyar Allah ne.
Wannan ita ce ɗabi'ar annabawa da ya kamata mu koyi da ita. Abu na biyu, wato akwai tasliya ga masu da'awa da kuma mabiya annabawa, kamar ana lallashin zakatansu. Masu da'awa, ku yi haƙuri, kun ga magabatan kuma da kuke koyi da su, wanda kuka gada, ga fa irin yadda ta kasance. Sun zo sun yi, an ƙaryata su, an jefe su, an yi musu ƙazafi, an yi kaza. To balantana kai malami, annabawa ma an musu wannan, balantana kai malami. Dan an maka sai ka ce ka fasa ko ka daina wa'azi ko ka janye. Dan an faɗi wata magana da baka ji daɗi ba sai ka ce ai shikenan, kai ka janye ma, ka daina aikin ƙungiyar ko ka daina aikin masallacin ko ka daina aikin kaza dan an bata maka rai. Baka yi koyi da halin annabawa ba. In dai aikin Allah kake yi, to mutum ba zai ce ya janye ba saboda wannan, saboda wata magana da wani zai zo ya masa akan wannan. Haka kuma mabiya su ma haka, akwai buƙatar su samu tasliya daga wannan abin da yake samu wa'annan annabawa. Mabiya, duk wanda yake mabiyin annabi ne, to san cewa sai ya yi haƙuri, sai ya yi haƙuri da abubuwan da za su da abin nan da za su fuskance shi na damuwa. Sannan akwai tsoratarwa ga masu sabawa, waɗanda suke sabawa annabawa su shiga taitayinsu, waɗanda suke sabawa sunna su shiga taitayinsu, waɗanda ba sa bin sunnar annabawa, ba sa bin sunnar Manzon Allah, suke kirkiran bid'o'i, suna bautawa Allah da bid'a, su ma nan kamar ana tsoratar da su ne. Waɗanda suke sabawa annabawa, suke aikata saban Allah, su ma ana masa gargaɗi. Kaga na gaban ku abin da ya same su, to kuma fa ma hiya min az-zalimina wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id, azabar da ta same su ba nesa take da ku ba. To kaga wannan shi ma jan hankali ne. Sannan kuma akwai nuna mamaki yadda dan adam yake iya kai wani mataki na kangara, yadda dan adam yake iya kai wani mataki na kangarewa da lalacewa da sukurkucewar ɗabi'a. Shekar ka yi mamaki dan a yau kaga wasu suna aikata wani abu, duk abin da za su aikata a yanzu, a baya an yi wanda ya fi wannan. Sannan ana nuna mana kudurar Ubangiji ta yadda yake saukar da azaba, amma cikin azabar sai a tsamatar da masu imani a kuma hallaka kafirai. A wannan kudura ce. Azabar nan da aka yi wa wa'annan mutanen Annabi Shu'aib, ba a nuna cewa banda na kirki muminai a cikinsu, ba a ce ba su shigo ba, amma da aka saukar da wutar, kaga muminai din su ga sun tsira, amma an hallaka kafiran cikinsu. Amma wanda suka yi imani su ba su hallaka ba. Allah zai saukar da azaba, iya gada ma sai ya tsame masu imani ya tseratar da su. Ruwan tufa na ka gani jirgi ne, amma sai ya tseratar da wanda suke cikin jirgin, wanda ba sa cikin jirgin Allah ya hallaka su. Anan Allah yana nuna mana ƙuduransa ne. Sannan abu na ƙarshe, mu riƙa ƙiyasta alhadir bil ghaib, mu riƙa kallon abin da yake faruwa yanzu, mu riƙa ƙiyasta shi da abin da ya gabata a baya. Abin da ya gabata a baya, a yau za a samu ire-iren waɗancan mutanen da suka gabata. Yau za ka ga mutum zai zo ya ce babu Allah ma, ya ce ba Allah, shi bai yarda ma akwai Allah ba. Kaga ƙarshen kangara kenan. Ko ce shi bai yarda akwai Allah ba. Wani kuma ya zo ya faɗi wani abu game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu akwai waɗanda suke aikata abubuwa irin waɗanda waɗancan suke aikatawa a baya. Da a nuna maka cewa al'ummar ɗaya ce, ‘yan adam duka ɗabi'unsu ɗaya ne, ‘yan adam duka duk abin da ake aikata a wancan lokacin har yanzu akwai masu aikata shi. Sai da mai fatan Allah subhanahu wataala ya kare mu. Muna cin albarkacin addu'ar manzan Allah ne cewa duk abin da al'ummar mu al'umma ta suka yi, ya Allah kar ka kama su da laifi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, sai kuma karatun gobe Allah ya kai mu insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.